Barka da zuwa tashar AMD TV Hausa. Ana ta samun ra'ayoyi akan wata malama da ta ce in mijinki ya mare ki, to ba abin da zaki ce, ki ce masa "I love you." A satin nan wani bidiyo ya ƙara karaɗe shafukan sada zumunta na wata shahararriyar malama wanda take cewa idan mijinki ya mare ki, ki sambaci gurin ki ce mishi "I love you." Habibina, me nayi ka mare ni? Na san ba za ka mare ni don ƙiyayya ba, sai dai ka mare ni don soyayya. Me nayi domin in gyara? Allah ya ƙara maka girma, Allah ya ƙara maka nasara. Ba ki fito kina ihu ana jinki a dukkanin makota ba. Kin yi asara, sirrinki ne, don haka ki ɓoye shi. In mijinki ya miki ashar ko kuma ya miki wasu abubuwa, to duba ki ga me kike yi sai ki gyara. Sai dai hakan yana ta kawo cece kuce, inda wasu ke ganin cewar yin hakan zai kawo cin zarafi ga wasu matan ma'aurata. Inda wasu ke ta rubuce-rubuce da ƙalubalantar wannan batu ta fuskar addini da zamantakewar yau da gobe. Inda wata ta fito tana cewa akwai wani bidiyo da na gani na wata malama inda ta fito tana cewar idan mijinki ya mare ki, ki fito ki ce mishi "I love you." To malama in juwa. Duk abin da za mu yi mu ɗauko tarbiyyar addinin musulunci da kuma faɗar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A ina aka ce in mijinki ya mare ki, ki juya kuncin dama ko kuma kuncin hagu? Sai dai ana tsaka da hakan ne masu goyon bayan duka ga kangararrun mata suka jawo wata aya ta Shak Marigayi Muhammad Jafar lokacin da yana rayi. In matarka ta nema laifi ba ta daina ma ba, to ka samu bulala ka zane ta. To ana ta samun dai wannan cece kuce da kuma tsokaci akan wannan lamari ko kuma wannan batu. Ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin ɗin namu wato AMD TV Hausa, kuma kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu ingantattu na gida da na waje. Tashar AMD TV Hausa ta ku ce.